Da zai iya dawo da ita ba tun tana da taurin kai. Kai, bari in sha ruwan sanyi. Dama ba da son raina na ya ba ta mutum. Tashi ta samu.
Eh, gyara, ina magana kina ji ba ki ba. Magana abun kunya ya gaya miki a gare mu. Bai kamata akan abubuwan da ba su sa ya sun karya ba a ce kina zuciya haka da saurin fushi. Na fi ki fushi amma kin ga ban cika yi ba. Saboda haka ki koma ciki. Babu inda za ki je da kanki. Idan ba ya ya san wannan magana, kina ganin baki zubar min da mutunci ba. Mutuncin mu ya zuba a garin nan. Yanda ake ganin mu da kima, bai kamata a ce ke da kanki kamar karamar yarinya gare ki a ce wai ni ina yayin ki amma kina da wani abubuwa.
To idan ya dakatar da ni, idan ka shirya ka bani an san tambayan da na maka.
Ke ni ke faɗa kina faɗa?
Na faɗa.
Bai isar tsatar da ke ba? Eh?
Ka fara bani anshoshin tambayan da na maka.
Ni ke
Ni kuma zan gaya, na gaya maka.
Ni ina matsayin yayan ki kina ina faɗa kina faɗa.
Da ne nake ɗaukan ka.
Ba za ki shiru ba ina miki magana?
Ni kamara?
A?
Ba zan mare ka saboda kai yayana ne.
Oke, za ki
Ba wai dan ina tsoron ka ba, kauce ka bani waje.
Za ki rama kai? Ba za ki rama ba? Idan na bi ta waje, jama'a za su ga me yake faruwa, za su gane me yake faruwa. Ba matsala, bari in ƙyale ta.
Abban Afnan? Abban Afnan. Tana ina?
Ina ji daɗi.
Ka dawo da ita ne?
Wallahi yau dai na kasa gane da Diana ta rikice min gaba ɗaya, na yi iya bakin ƙoƙari na ta fito ta nuna ita ba ta magana na ba. Babu abin da na mata
Yanzu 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 nan ina son ji me yake tafiya. Seriously, I no chop anything because of this thing. Huh? Me ne haka? Okay, shikenan, ba damuwa, ba damuwa, sai na ji kiranka. To Allah, yanzu yanzu nan.
Guda ɗaya muke buƙata yanzu shi ne
Ba damuwa, sai na zo kenan ko?
Don haka muka fara
To ba matsala, ba matsala.
Waɗanda suka aiwata.
Eh, kaya ya iso mana, ya iso. Dama yanzu nake ƙoƙarin shirya tafi in je abu zan kai wasu. Kuma sai ga wannan abin ya faru. To shi kenan daɗi.
Ita ce ka je kawai zai yi magana ka ji ba.
Ka dawo da ita?
Wane ne ke magana?
Na kasa gane me yake faruwa. To wai me ya faru ne da Allah ne ya yi?
Gaskiya ni ma ban san me yake damun ta kwana biyun nan ba, ko ni ba na gane.
Za a iya tunanin ki da binciken mutum ki san me aka yi mata ba, ko wani ya mata wani abu, ko kin mata wani abu, ko kuma wani abu ya faru.
Kai, gaskiya ban sani.
Misalin ƙarfe na tafi gida?
Ina ganin misalin 12 kenan ba.
Yanzu lokacin
Ta fita gida shine sai ta dawo. To ya kamata a ce mu gane da wa suke mu'amala. Ta da ƙawaye ne?
Kai, wallahi ban sani ba, don ni ba na wani shiga kalan zabganta haka.
Wallahi abin ya ɗaure mun kai. To amma ba komai. Saboda haka kamar yadda na gaya miki, dole zan maza, ina da safara da aka wani kaya, kuma zan yi maza in je domin in taro su.
Amma ya kamata ka dawo da ita gidan nan.
Ba komai, Allah da zan yi iya ƙoƙari, zan je mu tattauna da Abba tukunna idan na fito da kin gane ko?
Wannan yana damuna. Watan yarinyar na ina ne ta shiga haka? Eh? Amma zan ɗauki mataki. Wani irin abu ne wannan haka?
To shi kenan.
Kai! Kuma zai je wajen Abba? In Allah ya yarda yarinyar nan ba za ta dawo gidan nan ba. Gaskiya.
Ina zan tsarina na rasa gatana. Ina zan tsarina na rasa gatana. Yanzu fa na yi rauni don an dame ni, gashi a zamani ba wani mai sona.
Suna ƙina abinci dare rana da yunwa nake kwana. Ban samun barci na afka kunci, yau na yi maraici dan ba ummina. Ina zan sa kai ni dan an care ni, sauƙin ta gare ni, ‘yarta tana sona. Wayyo ni kaina da dai babana ya faɗi matsayina ba mai zargi na. Ina zan sa kai ni dan an care ni, sauƙin ta gare ni, ‘yarta tana sona. Wayyo ni kaina da dai babana ya faɗi matsayina ba mai zargi na.
To ni zan wuce. Ko yana na zo ka gaya mana.
To na ji.
Ina kake, Kwando?
Gani nan, Baba Gambara.
Ka san abin da yake damuna? Wato akwai wani matsiyacin Alhaji wanda gabaki ɗaya ya sa ni a gaba.
Subhanallah.
Wai yarinya ta yake so.
A.
Kana ji na ko? Ni kuma babban abin da yake damuna, na taɓa cewa an taɓa bani labarin shi. Ka san yaron nan kwamfuta?
Eh, kwamfuta.
Eh, ya kintsa min abin da ba shi ne ba. Ya ɗora ni a gadar zare. To wallahi tallahi na tafi gidan alhajin nan. In ka ga wulaƙancin da aka yi min, da aka rakime ni, aka ja ni aka an rake da gicin wani oba ganye ko mene garam.
Inna lillahi.
Kafa ta har yanzu ka ganta fama nake yi.
Kaman wani damin rake.
Amma wai yanzu shine wai zo wai shine wai ke son wannan yarinya ta gurina. Shi kuma a rayuwarsa ba wanda ya tsana irin talaka. Kuma ka san Allah bai yi mu da shi ba.
Ƙwarai.
Ba mu da shi. To amma shi kuma wallahi tallahi wulaƙancin da ya ma abin sai ka gani. Ba ma ni ba komai nake wannan ɗinsa ba. Ka kwamfutar nan? Kwamfutar nan?
Kwamfuta ai dan ƙwal uba ne da ka gan shi. Ina Baba Gambara?
Gani, Kwando.
To, ni dai yanzu ina so zan shiga ƙauyen mama na, in Allah ya yarda ina ganin gobe.
To.
Eh, gobe idan ƙauyen nan ya min daɗi, to ba za ka ganni ba. Eh, in ya min, idan kuma bai min daɗi ba, zan dawo.
Ai ko a ɗauke ni. Ai ko a ɗauke ni.
Eh.
Dan na san duk inda kake ina gurin.
Eh, to ina Baba Gambara?
Gani.
Shawaran da nake so in baka, da ka yi haƙuri.
Ai yaya?
Eh.
Bahi?
Ya a.
To.
Da ka yi haƙuri. Ka bi komai a sannu domin kai ma ka rama abin da ya yi maka. Eh.
Babu damuwa.
Eh, a matsayina na amininka. Saboda ka san
Ni na san ba za ka bani gurguwar shawara ba.
Ƙwarai.
Yawwa. Gurin alhajin nan.
Ai kwamfuta ɗan ƙwal uba ne da kake ganin shi.
Kawai ina tashi da na je na fara karanta Alhaji kaza kaza, wallahi tallahi da isa aka bugo ni, aka samu wani abu aka garam aka haɗa ni mai get ita ne ko mene, wallahi kaga har yanzu kafa ta nan.
Aka zan yi kaman wanda mai rake.
Har yanzu kafa ta nan wallahi ina fama da ita.
Eh.
Ba imani shi ba abin da ya tsana fa irin talaka.
Ƙwarai kuwa.
Babu abin da ya tsana irin talaka.
Irin talaka.
Eh.
To, abin da nake so da kai, Baba Gambara, so nake kada ka bi kuɗi.
To.
Kada ka bi wani, in dai magana na kuɗi ne babu.
Ba zan bi ba.
Eh, saboda mu a nan ƙauyen ana mana ganin matsiyata.
Eh, ka bi a hankali, kar ka ga kuɗi ka tsaya ka kwatan ma kanka 'yanci da kai da 'yarka.
Zan yi.
A cikin wannan gari.
Zan yi, zan yi.
To shikenan, ba damuwa.
Zan yi bakin ƙoƙari na.
Eh, ba damuwa.
Insha Allah zan yi bakin ƙoƙari.
A sannan akwai mai ɗaki na nan, mai ɗaki na.
Eh, to.
Na
Na ji, na ji, na ji, ta yi zogale.
Eh, haba, ta yi zogale.
To ai.
Eh, ta yi zogale. So nake zuwa za mu je da kai mu dan taɓa zogale. So na san ni da kai nan duka ɗaya ne ma.
Eh, na sani ai. Yawwa, sai dai to zan zo in same ka.
Shikenan. To shikenan.
Zan zo in same ka.
Eh, to shikenan.
Insha Allah.
Eh, To ba damuwa.
Ina barin nan zan zo in same ka. Insha Allah.
Eh, to ni bari dan lallaba saboda saboda ka san
To madalla. Ina tasowa zaka ji.
To ba damuwa.
Yawwa.
Eh, ba damuwa. Bari dan ƙara shiga.
To sai na fito.
Eh, sai ka zo, eh, To shikenan.
Yawwa.
Sai ka shigo.
Yawwa.
Eh.
Yaya testin ruwan Igima yake a zahiri?
Shikenan, shikenan mawaƙi, ina buƙatar ka dakata. Ya kake ta bayani akan ruwan Igima? Wai ya ruwan yake?
Mai gida, idan har ka taɓa shan ruwan nan, wallahi na rantse shi za ka ringa nema a kowane lokaci.
To kamar ya isa kake tambaya haka? Ya yake? Ina buƙatar ka je ka kawo min da sauri.
Shikenan, shikenan mai gida, yanzu yanzu gashi.
Kai, idan dai aka testin ɗin ruwan Igima yake, ina rantse da kai shi zan fara sha. Na daina shan wani ruwa idan ba shi ba.
Sama. Ga gidan ruwa, Igima gidan ruwa, gidan ruwa.
Alhamdulillah, kamar da kuke gani nan, kamfani na Igima Pure Water domin gabatar muku da manyan manyan ruwa kamar da kuke gani nan na gora. Ina kira a gare ku da ku daina amfani da irin ruwan da kuke sha, domin shi ne yake kawo amai da gudawa, kullum ake ta fama da fama da ciwon ciki. Kamfanin na Igima Pure Water da ke kan hanyar Nasarawa, domin yau naku ya zo kusa. Duba da yadda da ake gabatar muku da ruwa na pure water, to yanzu alhamdulillahi ruwan gora ma ya sun fara buga kamfani na ruwan, wannan kamfani ya fara buga ruwan gora da kuma manya-manyan ruwa wanda ake amfani da su a asibitoci da kuma bankuna da kuma sauran guraren ma'aikatu baki ɗaya. Na haka muke kira a gare ku baki ɗaya, masoyanmu na kamfanin Igima Pure Water, akan naku ya zo kusa, duba da suke ƙoƙarin jawo matasa su kuma suke ƙoƙarin ba su aikin yi domin gujewa zaman banza da kuma gujewa ɓata gari. Don haka muke kira a gare ku wannan kamfanin na Igima Pure Water. Da haka alhamdulillah muna godiya, muna kuma kira ga kwastomomin baki ɗaya na gida da na waje da kuma faɗin garin Keffi da kuma jihar Nasarawa baki ɗaya akan su garzayo kan titin hanyar Nasarawa domin zuwa su amfana da wannan garaɓasa na kamfanin Igima Pure Water. Duba da shi ke gabatar da ruwan gora da kuma ruwa na leda da kuma manya-manyan ruwa da ake amfani da su bankuna.
Na je gidan ruwan nan kuma
Naku har kullum, wato Igima Pure Water da ke nan kan hanyar Nasarawa. Sannan muna kira a gare ku akan ruwa kuke gani na gora da kuma na pure water da ake gabatarwa har kullum aiki babu dare ba. Kuma ina matasanmu, muna ƙoƙarin kiran ku akan
Wai ina za mu je ne malam? Tuntuni ana ta neman ruwa har yanzu ba a samu ba.
Ni kaina a gajiye nake, da zan samu gu da na zauna na huta.
Dan Allah dan Annabi yanzu ku yi haƙuri. Mai wuyan a samu ruwan nan kawai, in dai aka samu ruwan nan, ko ke ma in kika sha zaki ji ki sakat. Yanzu ma kina shan ruwan ma ki ce ma daga nan ma duk da za mu je mu je.
To gaskiya ni kan na gaji.
Ku yi haƙuri mu ƙarasa samu Mun kusa zuwa, ku yi haƙuri.
Ni ma kaina a gajiye nake.
Annabi ku yi haƙuri mu ƙarasa shagon nan, mun kusa zuwa da zo mu je, ku yi haƙuri.
Tun da ya ce gidan nan akwai zogale, ka san ni ma yanzu zogale ne. Zuwa zan zo in lallaɓa. Yawwa. Samu ya kasance a ce na je na sallama ni ma zogalen nan.
Rana ki mun zauna zauna ga guri. A ranar na ji daɗin taimakon da kika mun. Gaskiya na ji daɗin taimakon da kika mun rana nan, domin kuɗin nan sun mun rana sosai.
Ai
cikin matsala. Ai na gode ba. Dan ga katin nan ma bara ka kuma miki shi a cikin jaka na kika shi. Katin ga katin nan ina zuwa kawai na miƙa musu. Na ga kuɗi ne kawai war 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 kamar na aji. Gaskiya kuɗin nan sun taimaka min ba ƙaramin daɗin su na ji ba. Saboda haka ni ma ma saran Allah da abin da ke neman taimako. Sai dai abin da ya fi ƙarfi na, amma zan yi bakin gwargwadon iyawa na taimaka miki.
Yawwa, na ji daɗin abin da ka faɗa.
Zan taimaka miki daidai gwargwado bakin iyawa na ma sara. Daidai gwargwadon iyawa, sai dai abin ya fi ƙarfi na, duk da ban tambaye ki me ya kawo ki ba. Amma na san tun abin da ya taso ki daga gida kika zo nan kamfanin wajena, na san abu ne mai muhimmanci sosai ya kawo ki.
Yawwa, dama akwai wani sunan da nake son tambaye ka ne, na san ba inda zan samu wannan sai a wajen ka, shi yasa na taso tun daga gida kaga na zo nan don tambaye ka wannan.
Na yawwa, saboda haka duk abin da kika tambaye ni ma sara, in dai har na sani zan sanar da ke, kuma zan baki gudunmawa sosai, sai dai inda ƙarfi na ya ƙare ko kuma abin da ya gagare ni.
Yawwa, dama ina son tambaye ka. Idan kuma ka faɗa min wannan, zan ninka maka abin da na baka sama da wanda na baka wancan zuwan.
Ai Hajiya, yi magana ki sak kawai, kar ki damu.
Tambaya na nan a nan shine, washin wane ne Ƙofa?
Ƙofa.
To ya na ga kai shiru?
A saboda Ƙofa ɗin da ke gane na tsaya ina tunanin yadda zan miki example ɗin inda zan baki direction nashi, inda za ki gane shi direct. To amma me yasa kike neman Ƙofa?
Ba komai, kawai just ina son kawai in san shi ne, ka gane, saboda ina jin labaran shi kuma gaskiya yana burge ni, shi yasa nake so na san shi ko kawai dai.
Ƙofan ne ke so yake burge ki?
Eh.
Ƙofa fa? Kuma yana burge ki?
Eh.
Kai. Amma kin ce baki san shi ba? Kar ki sake san waye. Amma in kin matsa da abin da kike buƙata.
A'a, ni ina son in san shi.
amma Kar ki sake san waye Ƙofa. Saboda mutum ne shi mai haɗari. Yana wani gari da ake ce mishi garin Yamusa. Akan babban express ɗin garin wanda yake fita, wanda titin da ya kudu daga garin, za ki ga wani plaza babba wanda ake sayar da mashina a hannun hagu. To a gurin yana nan yana gyaran waya, amma fa ba sana'ar shi kenan ba, ya fake da ita ne. Akwai abin da yake a gurin, ban dai san me yake gudanarwa a gurin ba. Amma fa ki san mutum ne mai haɗari. Ki kuma san wace irin tambaya zaki a wajen neman shi ma. Kuma in kin tashi tunkara inda yake, ki da sakin kiya, zan baki wani kati yanzu. Mutum ne mai haɗari. Ina ƙara gaya miki ki kula. Kuma ya zama sirri, kar wani ya san cewar wannan maganar ni ne na gaya miki.
Zan iya sanin ko shi wane ne?
Kai, ba zai yiwu ki san shi ba. Domin kin tambaye ni iya labarin abin da yake nema ne, kuma shi ne na baki. Amma yaron mai gidana da sauransu, shi ma wannan wani sirri ne na zuciya na. Saboda haka abin da kika zo buƙata dai na gaya miki. Na gaya miki da ki cikin kiya ki kula. Domin mutum ne mai haɗari, kuma kin ga ke ƴa mace ce. Kuma ke kaɗai kika
Ba damuwa, zan kula.
Amma bari in kawo miki wani wannan kati wanda zai baki information nashi da kyau, address nashi.
To na gode. Na gode fa.
Shikenan, shikenan mawaƙi, ina bukatan ka dakata. Ya kake ta bayani akan ruwan Igima? Wai ya ruwan yake?
Mai gida, idan har ka taɓa shan ruwan nan, wallahi na rantse shi za ka ringa nema a kowane lokaci.
To kamar ya isa kake tambaya haka? Ya yake? Ina bukatan ka je ka kawo min da sauri.
Shikenan, shikenan mai gida, yanzu yanzu gashi.
Kai, idan dai aka ce sun ɗin ruwan Igima yake, ina rantse da kai shi zan fara sha. Na daina shan wani ruwa idan ba shi ba.
Sama. Ga gidan ruwa, Igima gidan ruwa, gidan ruwa.
Alhamdulillah, kamar da kuke gani nan, kamfani na Igima Pure Water domin gabatar muku da manyan manyan ruwa kamar da kuke gani nan na gora. Ina kira a gare ku da ku daina amfani da irin ruwan da kuke sha, domin shi ne yake kawo amai da gudawa, kullum ake ta fama da ciwon ciki. Kamfanin na Igima Pure Water da ke kan hanyar Nasarawa, domin yau naku ya zo kusa. Duba da yadda da ake gabatar muku da ruwa na Pure Water, to yanzu alhamdulillahi ruwan gora ma ya sun fara buga kamfani na ruwan, wannan kamfani ya fara buga ruwan gora da kuma manya-manyan ruwa wanda ake amfani da su a asibitoci da kuma bankuna da kuma sauran guraren ma'aikatu baki ɗaya. Da haka muke kira a gare ku baki ɗaya masoyanmu na kamfanin Igima Pure Water akan naku ya zo kusa, duba da suke ƙoƙarin jawo matasa su kuma suke ƙoƙarin ba su aikin yi domin gujewa zaman banza da kuma gujewa ɓata gari. Don haka muke kira a gare ku wannan kamfanin na Igima Pure Water. Da haka alhamdulillah muna godiya, muna kuma kira ga kwastomomin baki ɗaya na gida da na waje da kuma faɗin garin Keffi da kuma jihar Nasarawa baki ɗaya akan su garzayo kan titin hanyar Nasarawa domin zuwa su amfana da wannan garaɓasa na kamfanin Igima Pure Water. Duba da shi ke gabatar da ruwan gora da kuma ruwa na leda da kuma manya-manyan ruwa da ake amfani da su bankuna da kuma
Na je gidan ruwa nan kuma
Naku har kullum wato Igima Pure Water da ke nan kan hanyar Nasarawa. Sannan muna kira a gare ku akan ruwa kuke gani na gora da kuma na Pure Water da ake gabatarwa har kullum
sha.
Kuma ina matasanmu, muna ƙoƙarin kiran ku akan
Wai ina za mu je ne malam? Tuntuna ana ta neman ruwa har yanzu ba a samu ba.
Ni kaina a gajiye nake, da zan samu guda na zauna na huta.
Dan Allah dan Annabi yanzu ku yi haƙuri. Me wuyan a samu ruwan nan kawai, in dai aka samu ruwan nan ko ke ma in kika sha zaki ji ki sakat. Yanzu ma kina shan ruwan ma ki ce ma daga nan ma duk da za mu je mu je.
To gaskiya ni kan na gaji.
Ku yi haƙuri mu ƙarasa samu wata mun kusa zuwa, ku yi haƙuri.
Ni ma kaina a gajiye nake.
Annabi ku yi haƙuri mu ƙarasa shagon nan, mun kusa zuwa da zo mu je, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai malam.
Yawa abokina.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah wallahi.
Na ce mu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yanzu ba gashi mun zo shagon ba.
To.